Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo namu, insha Allahu za mu nuna muku yadda mutum zai canza wato browser ɗinsa ta zama default browser. Kowace browser kake so ta zama ita ce ainihin default browser ɗinka, wato duk lokacin da za ka yi browsing za ka iya yin amfani da wannan browser ɗin automatically. So musamman ga waɗanda suke son su yi staking na Core ɗinsu kuma ya ƙi sabida MetaMask ɗinsu ba ta fitowa a wajen default browser. So ga yadda mutum zai shiga ya canza MetaMask ɗinta ta zama default browser. Sannan kuma duk wata browser da kake da ita kana so ta zama default browser ɗinka, wato ta zama automatically wacce za ka ringa browsing, so za ka iya yin amfani da wannan bidiyo ka shiga. So ga cikin settings nan kamar yadda kuke gani a nan, so za mu shiga cikinsa yanzu. Gashi nan. So da zarar mutum ya shigo cikin settings, so sai ya duba inda aka rubuta wato apps and notification. So a wani gurin, a wata wayar ba haka ake sawa ba, amma dai in dai kaga apps, so nan gurin za ka shiga. So da mutum ya shiga cikin apps and notification, so idan kana so wato MetaMask kake so ta zama wato browser ɗinka, idan kana so ka yi amfani da ita ta ƙi, to kawai sai ka taɓa inda aka rubuta MetaMask ɗin nan. Gashi nan, zan shiga wato cikin MetaMask ɗina. So da zarar mutum ya shiga cikin MetaMask ko kuma wata browser ɗin ko ba da ba MetaMask ba, so sai ya sauko ƙasa, ga guri nan da aka rubuta browser app. Kun ga an rubuta no, so wato MetaMask ɗina ba ta browsing. So idan na ƙara taɓa gurin, so again zan ƙara ganin guri da aka rubuta browser apps again. So nan gurin kenan, za ku ga Chrome ce a kai, kawai sai na ƙara taɓa shi. So idan mutum ya taɓa shi, za ku ga browsers ɗinsa duka sun bayyana na kan wayarsa, kawai sai ya choosing wacce yake so. So musamman waɗanda suke son su yi staking na Core ɗinsu ya ƙi, so idan suka shigo ta nan kawai sai su taɓa wannan MetaMask ɗin, kawai sai su yi back. So da ka taɓa MetaMask ɗinka ka yi back, za ku ga kun ga ta yi na ticking ɗinta, so kawai sai mutum ya back. So yanzu ya good to go, kawai za ka iya zuwa ka yi amfani da MetaMask ɗinka a cikin Core ɗinka. So idan kuma mutum yana so zai yi yaƙi mai da MetaMask, to zai iya taɓa wajen all ɗin nan. So idan ya buɗe ma cikin all application, wasu nasu in suka yi ba zai yi ba, to sai mutum ya shigo cikin Chrome ɗin. So idan mutum ya shigo cikin Chrome kamar yadda kuke gani, ita ma zai ga tana da system wannan the same irin wannan settings ɗin. Gashi nan browser app, gashi nan yes, kawai sai mutum ya taɓa. So idan ka taɓa, sai ka ƙara shiga inda aka rubuta browser app ɗin nan again, za ku ga gashi nan Chrome ce. So sai mutum ya taɓa shi kamar haka. So a nan ma zai ga wato browsers ɗinsa, kawai sai ya selecting ɗin MetaMask ga waɗanda suke so su yi staking na Core kenan. So idan suka taɓa inda aka rubuta MetaMask ɗin nan, so shikenan sun zama da MetaMask ɗinsu za ta iya yin browsing. So da sun taɓa wannan gurin kawai shikenan sai su yiwo back. So da mutum ya yi haka, insha Allahu zai je ya yi staking ɗinsa lafiya lau. So amma idan mutum bai canza MetaMask ɗinsa ta dawo za ta iya browsing ba, to ba zai samu damar yin wannan staking ɗin ba. So shi isa muka ga ya kamata mu sanar da mutane wannan hanya da mutane za su yi amfani da ita. Mun gode.